Nafilan da ake yin ta a cikin daren 11 ga watan Ramadana, mai isa, mai alfarma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren 11 ga watan Ramadana, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka dukkanin zunubanka na farko wanda ka aikata tun daga balaganka zuwa yau, da kuma dukkanin zunubanka wanda za ka aikata su daga nan zuwa ƙarshen rayuwanka, ma ta ƙaddama wa ma ta ahara, in ji manzan Allah. Sannan wannan sallah ana yin ta ne nafila ne raka'a huɗu, sallama biyu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zuwa ƙarshenta kafa bakwai. Idan ka idar, za ka biya la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim, za ka biya kafa 70. Sai ka biya salatin Annabi Muhammadu, duk salatin da ka iya za ka iya yin ta kafa 70. Sannan in ka idar, za ka biya sunan Allah ya Gafuru, ya Gafuru, ya Gafuru kafa 100 daidai. In ka yi, ka samu wancan gafaran zunuban naka, albarkacin shugabanmu, jagaba, matsiranmu, madafanmu, Annabi Muhammadu. Allah ya mana gafara, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu, Allah ya karɓi ibadojinmu, Allah duk damuwan al'umman manzan Allah, Allah ya ɗauke masu albarkacin manzan Allah. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙa, zahiran wa baɗinan, kuma Allah ka kawo mana.